Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki! Bayan mutuwar Malam na Ta'ala, yanzu yanzu saurari jawabin matarsa Habiba Yusuf. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, marigayi Malam na Ta'ala ya rasu ne a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ya daidai da 2 ga watan 11 shekarar 2025, bayan doguwar jinyar da ya sha ta basir haɗe da cutar kansa. Inda Malam na Ta'ala kafin rasuwar tasa ya sha jiki, amma daga bisani bayan nema masa taimako da kuma tallafin da shugaban ƙasar Nijar ɗin nan, wato Janar Abdurrahman Tchiani ya bashi, da ɗaukar nauyin cutar tasa da ya yi, wanda cikin ikon Allah cikin wata guda Malam na Ta'ala ya fara murmurewa, sai daga bisani jikin ya dawo masa. Wanda yau kwana 4 kenan da rasuwar Malam na Ta'ala, inda aka yi hira da matarsa Habiba Yusuf kan jinyar tasa da yadda suka kasance har zuwa yanzu da rasuwar tasa, ga kuma jawabin nata, ku saurara.
Sunana Habiba Yusuf. Ni uwar gida ce a gidan Malam na Ta'ala wanda ake kiransa Mati Yakubu. To Allah da ya jarrabu da Malam na Ta'ala da ciwo wanda ake kiransa ciwon kansa. To fatan alkhairi ne muke, muna godiya musamman ga shugaban ƙasar Nijar, wato babanmu Baba Cani, da wannan tallafi da ya taimaka mana. Ba abin da za mu ce mar sai dai mu ce mar muna godiya, muna godiya. Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Ya fito duniya an gan shi a kafafen sada zumunta kala-kala ya sanar. To da taimakon Ubangiji dai wannan tallafi ya zo asusunsa. Mutane sun taimaka mana masu 100,000, 50,000, 1,000, 2,000, dubu. To Allah ya taimaka mun samu tallafi mai yawan gaske, har ma mun fara zuwa wannan allura. To da izinin Allah sai shi shugaban ƙasar Nijar, muna tafiya za mu je allura na biyu. Muna kan hanyar tafiya Maiduguri sai aka kira mu da baƙuwar lamba. To ya ɗauka, sai aka ce ana buƙatar lambarsa. An karɓa, amma daga fadar shugaban ƙasar Nijar ne. Sai ya godiya, ya godiya, ka ce yanzu yanzu ake buƙatar lambar kuma ya turo akawun ɗinsa. To da izinin Allah muna kan hanyar Maiduguri nan, kafin mu shiga cikin Maiduguri wallahi sai ga kuɗi take ya shigo. To ba abin da za mu ce, mun yi murna, mun yi kuka, mun yi godiya. Muna cikin motar nan ba irin zub da hawayen da mun yi ba. Shi komai na Allah yana da iyaka. Gashi Allah ya kawo jarraba, kuma Allah ya kawo, alhamdulillah cikin malam, alhamdulillah. Ai malam kamar lokacin da ya fito a wancan baya ya bayani da zuwa yanzu, mutane da za su gan shi ai sun san da sauƙi, sauƙi 100 bisa. A ita ma muna mata godiya, dan ita ma ta turo kwamishinan lafiya Farfesa Lawan Gani ya zo har cikin gidanmu, mun gaisa, ya ka tallafin kuɗi a malam, ya ce malam ya sai abinci a cikin gidansa. Sannan kuma gwamnatin jihar Yobe ita ma ta ɗauke nauyin alluransa daga yanzu har lokacin da za mu gama karɓan allura wanda ake kiranta kemo. Ita allurar wanda ana ce mata chemotherapy, allura ce da ake yin ta. Duk alluran muna siyan su 250,000 iya alluran. To banda wasu abubuwa da suke biyo baya, ni matarsa ne, ni nake jinyarsa. To a guri ni nake tafiya in je in so wannan allurai. Duk bayan sati 3 za mu je. Amar yanzu mun yi zuwa na biyu. Za a haɗa, idan aka haɗa shi drip ne ake sa shi, ke zuba alluran a cikin drip. Ana yana ɗaukar tsawannin awoyi 40, 24. To ana man na kwana 2, shine adadin 48 awa 48 drip yake yi biyu a jikin malama da malamai da suke addu'o'i da mutane da 'yan kasuwa da kowa ya ba da tallafi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah isa su iba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi. Sunana Habiba Yusuf.
Ni uwar gida ce a gidan Malam na Ta'ala wanda ake kiransa Mati Yakubu. To Allah da ya jarrabu da Malam na Ta'ala da ciwo wanda ake kiransa ciwon kansa. To dai fatan alkhairi dai muke, muna godiya musamman ga shugaban ƙasar Nijar, wato babanmu Baba Cani, da wannan tallafi da ya taimaka mana. Ba abin da za mu ce mar sai dai mu ce mar muna godiya, muna godiya. Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa. Ya fito duniya an gan shi a kafafen sada zumunta kala-kala ya sanar. To da taimakon Ubangiji dai wannan tallafi ya zo asusunsa. Mutane sun taimaka mana masu 100,000, 50,000, 1,000, 2,000, dubu. To Allah ya taimaka mun samu tallafi mai yawan gaske, har ma mun fara zuwa wannan allura. To da izinin Allah sai shi shugaban ƙasar Nijar muna tafiya za mu je allura na biyu. Muna kan hanyar tafiya Maiduguri sai aka kira mu da baƙuwar lamba. To ya ɗauka sai aka ce ana buƙatar lambarsa. An karɓa amma daga fadar shugaban ƙasar Nijar ne. Sai ya godiya ya godiya. Ka ce yanzu yanzu ake buƙatar lambar kuma ya turo akawun ɗinsa. To da izinin Allah muna kan hanyar Maiduguri nan kafin mu shiga cikin Maiduguri wallahi sai ga kuɗi take ya shigo. To ba abin da za mu ce, mun yi murna, mun yi kuka, mun yi godiya. Muna cikin motar nan ba irin zub da hawayen da mun yi ba. Shi komai na Allah yana da iyaka. Gashi Allah ya kawo jarraba kuma Allah ya kawo, alhamdulillah cikin malam, alhamdulillah. Ai malam kamar lokacin da ya fito a wancan baya ya bayani da zuwa yanzu mutane da za su gan shi ai sun san da sauƙi sauƙi ɗari bisa. A ita ma muna mata godiya dan ita ma ta turo kwamishinan lafiya Farfesa Lawan Gane ya zo har cikin gidanmu mun gaisa, ya ka tallafin kuɗi a malam, ya ce malam ya sai abinci a cikin gidansa, sannan kuma gwamnatin jihar Yobe ita ma ta ɗauke nauyin alluransa daga yanzu har lokacin da za mu gama karɓan allura ke wanda ake kiranta kemo. Ita allurar wanda ana ce mata chemotherapy, allura ce da ake yin ta, duk alluran muna siyan su 250,000 iya alluran. To banda wasu abubuwa da suke biyo baya, ni matarsa ne, ni nake jinyarsa. To a guri ni nake tafiya in je in so wannan allurai duk bayan sati 3 za mu je. Amar yanzu mun yi zuwa na biyu, za a haɗa, idan aka haɗa shi drip ne ake sa shi, ke zuba alluran a cikin drip. Yana ɗaukar tsawannin awoyi 40, 24. To ana man na kwana 2 shine adadin 48 awa 48 drip yake yi biyu a jikin malama da malamai da suke addu'o'i da mutane da 'yan kasuwa da kowa ya ba da tallafi. Muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah isa su iba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi.
To wannan kenan. Kun dai ji jawabin matar Malam na Ta'alan. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kan Malam na Ta'ala ya haskaka makwancinsa da sauran musulmai baki ɗaya. Da wannan muke addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Shin me za ku ce akan wannan jawabin nata na matar Malam na Ta'alan? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.